An gane ko? Malaman Yahuda irin su Abdullahi bin Salam da sauran makamantansa. Allah ke gaya mana wa aksarhumul fasiquna, sai dai mafi yawan su fasikai ne, kafirai ne, sun kangare ga bin Allah madaukakin sarki, ba sa yarda da imani, ba sa yarda da manzon Allah. To dalilin da yasa kenan zamanin sahabbai sai ya zanto shine mafificin zamani a duk duniya. An fahimta? Wannan wajibi ne mutum ya tabbatar da wannan a itiqadi, ya kudurce akan cewa mafificin zamani da alkhairi da albarka shine zamanin manzon Allah, sannan sai zamanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malam ya faɗa, sun mallazina yalunahum, sannan sai waɗanda suke bibiyan su su ne tabi'ai. Sun mallazina yalunahum, sannan kuma sai waɗanda suke daɗa bibiyan su dai su ne tabi'it tabi'ina. Ina fata an fahimta. Ya tabbata a hadisi Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi cewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imran bin al-Husayn daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa khairu ummati qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Mafificiyan al'ummata to shine tsara na, ma'ana waɗanda suka zo a zamani na. Haka Annabi ya faɗa. Mafificin zamani shine zamanin da aka samu al'ummar da take a zamani na. Summa allazina yalunahum, sannan kuma sai zamanin da suke bibiyar su bayan wucewansu. Summa allazina yalunahum, sannan kuma sai zamanin waɗanda suka zo bayan zamanin waɗanda suka biyo zamani na. An gane? Kaga shine bayan zamanin manzon Allah sai sauran. In an ce zamani na manzon Allah ya tattaro dukkanin sahabbai kawai. An gane? Su ne in an ce sahabi, su ne zamanin waɗanda suka yi imani da Allah, suka ga Annabi, suka yi imani da shi. An gane? Wani ƙaunin malamai suna cewa in dai a zamanin manzon Allah ka imani da shi, ko da kai ɗin nan baka ga manzon Allah ba, to kai ɗin nan sahabi ne, saboda ka yi abota da shi a daidai zamanin nasa. Ina fata an fahimta. Sharaɗi ya zamto amma kana da imani, ko da baka gan shi ba, to ka riga ka zama sahabi. Ina fata an fahimta. Wayansu malaman abin da suke faɗa kenan, amma mafi tabbacin shine zamanin waɗanda suka yi imani da manzon Allah kuma suka ga manzon Allah ɗin kuru-kuru, ko da sau ɗaya ne, to ku sunanka ka koma matsayin sahabi. Bayan wannan wucewa ɗin, sannan kuma sai zamanin tabi'ai, su ne waɗanda suka bi zamanin sahabbai. Su ba su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru ba, sun zo bayan wafatin manzon Allah, ma'ana bayan manzon Allah ya bar duniya, sannan sai suka zanto su ɗin nan suka zo duniya, ko kuma suka yi imani, suka shiga cikin addinin musulunci. Su ba su ga manzon Allah ba, amma kuma sun yi zamani tare da sahabbai. Kai dai kawai ba su ga manzon Allah ba. To wayannan su ne karnin da ake ambaton su da suna zamani na tabi'ai, ma'ana masu bin sahabban manzon Allah. Sannan sai karni na uku shine tabi'i tabi'ina. An gane ko? Waɗanda suka ga manzon Allah, su ba su ga manzon Allah ba, su ba su ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko dai ba, amma sun ga waɗanda su sun ga sahabban manzon Allah din. Ina fata an fahimta. To wannan kamar yadda yake a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, duk da cewa akwai kokonto a dangane da tabbaci na shi mai ruwaya din da yake cewa ban sani ba, a'a manzon Allah ya faɗa summa lokacin da ya ambaci ba da ƙarnihi ɗin nan, summa allazina yaluna summa allazina, shin ya faɗa sau biyu ne ko kuma sau uku? Wallahu a'lam. Ina fata an fahimta. To ala ayi halin, ko da manzon Allah ya faɗa ko da bai faɗa ba dai, waɗanda take gaban al'umma da take gaban ka, to za ta iya kasancewa dai mafificiya. An gane ko? Sannan sai malam yake da cewa wa anna afdaluhum Abubakrin, ko kuma wa anna afdalahum Abubakrin. Wajibi ne ka kudirce kamar yadda malam yake nufi, shine ka kudirce akan cewa su sahabbai ɗin nan mafificin su shine sayyidina Abubakar. An gane? Sayyidina Abubakar wannan da mu iya cewa alkunyarsa ce. Asalin sunansa shine Abdullahi, sunan babansa Abi Quhafa. An gane ko? Sunansa Abdullahi, shi sayyidina Abubakar. Summa Umaru, sannan sai kuma Umar.
An gane, ka kudirce bayan a cikin sahabbai, bayan a duk cikin sahabbai wanda yake mafifici shine Sayyidina Abubakar, sannan sai Sayyidina Umar, summa Usman, sannan sai Sayyidina Usman, summa Aliyu, sannan sai Sayyidina Ali bin Abi Talib. Usman shine Usman bin Affan, Umar kuma shine Umar dan Khattab. Shine malaka ta wajibul kaffu an zikrihim illa bi khairin. Ya wajaba ga dukkan wani mumini ya kame da barin ambatansu, sai dai inda aka ambaci alkhairi ne a tattare da su to da aka ambace su. Amma in dai ba alkhairi zaka faɗa a tsakanin su ba, to ka kame kai shiru, kar ka ce komai. Ina fata an fahimta. Dangane da wannan nau'i jama'a na afdaliya, a ce wane ne saman wannan, wane ne saman wannan, wane ne saman wannan, wannan hakika zamanin kan shine mafi alkhairi, zamanin su shine mafi alkhairi. Amma a ce wannan shine wannan, wannan duk gaba da ijtihadi ne na malamai. Wannan kuma tun daga kan sahabbai abin da yake wakana kenan. Mafiya yawan sahabbai su sun fi karkata a ganin nunin cewa Sayyidina Abubakar shine mafi daraja a cikin su. Amma ba faɗin Allah ba ne, ba faɗin manzon Allah ba ne. Ina fata an fahimta. Haka nan malaman musulunci su ma abin da suka riga suka tafi kenan akai, kan cewar mafifici a cikin su shine Sayyidina Abubakar, sannan sai Sayyidina Umar, sannan sai Sayyidina Usmani. Duk da cewa ita ma akwai waɗansu daga cikin ruwayoyi da suke a tsakanin malamai magabata, shin wane ne ya kamata a so fifita tsakanin Sayyidina Usmani da Sayyidina Aliyu? An gane? Nan wajen ma malamai din sun daɗa samun saɓani. Ina fata an fahimta jama'a. To amma fa kamar yadda muka faɗa, dukkan wayannan ana yi ne a bisa kyakkyawan zato a tsakanin su. An fahimce ni? A bisa kyautata zato da malaman musulunci suka tafi magabata akan hakan din. Amma idan da za a samu wani bai kudirce wannan abun ba, bai fitar da shi daga addinin musulunci ba. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abinda malamai suke faɗa kenan.